Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi ma akhadha wa lillahi ma a'ta. Inna nu'azzikum la inna ala sikatin min al-hayati walakin الدين. Mun zo mu muku ta'aziyya ba don cewa mu za mu wanzu ba, sai dai saboda ta'aziyya sunna ce ta addini. Sunna ta addininmu, idan kana da ɗan uwa ko aboki musulmi sai ya rasu, ko me kake ka bari ka zo ka yi samu jana'izar shi. Idan baka samu jana'izar shi ba, to ka zo daga baya ka zo ka yi ta'aziyya ka masa addu'a. Zuwanka ta'aziyya bai gwada cewa kai ba za ka bi shi ba. Kuma mutuwa ba aibi ba ne. Da mutuwa aibi ne, annabawa ba za su yi ba. Mutuwa ba aibi ba ne. Kuma wanda suka mutu ba laifi suka yi Allah ya kashe su ba. Da laifi ne annabawa ne suka yi. Duk mutumin da ya buɗe ido ya ga yana numfashi a yau, to ya sani gobe numfashin zai mutu. Menene alamar cewa za ka mutu? Alamar za ka mutu da ka rayu. Saboda mutuwa ta girmi rayuwa. Farko ba mu, jiya ba mu, yau ne muke muka samu, gobe kuma za mu rasu. Ɗan adam kwana uku yake da shi. Duk wannan gine-ginen da kaga ana yi, da duk wani girman kai da kaga ɗan adam yana yi, da taƙama da alfahari da ilimi ko mulki ko kuɗi, ɗan adam kwana uku kawai ke da shi. Kwana na farko lokacin da aka haife shi, kwana na biyu lokacin da ya girma, kwana na uku lokacin da zai mutu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Wai me yasa dan adam yake girman kai? Wai me yasa dan adam yake takama? Wai me yasa dan adam yake homa? Wai me yasa dan adam yake hura hanci? Wai me yake sa dan adam yake wani holoko? Ya manta cewa jiya ba shi, yau ne ya zo, kuma gobe labari. Ko kuma kuna ciki? To ko ni ma ina ciki?
Gaba gaba.
To Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Mutum bakwai ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗe su. Idan na faɗa, in kana ciki ka gode Allah, idan baka ciki ka nemi taimakon Allah kai ma ka shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce sab'atun yuzilluhumullahu tabaraka wa ta'ala yawma la zilla illa zilluhu. Mutum bakwai ranan tashin alkiyama Allah zai shigar da su ƙarƙashin inuwan al'arshinsa ranan da babu wata inuwa sai ita.
Ko ina rana ne, ranan kuma mai zafi ta sauko ƙasa tana gasa ƙwaƙwalwa. Za ka ji ƙwaƙwalwar ɗan adam tana tafasa. Ga zufa kamar teku, kowa yana iyo a ciki. Amma su waɗannan mutane guda bakwai suna cikin ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah. Na farko, manzo Allah ce al-imamul adil. Al-imamul adil, shugaba adali ko sarki adali. Wato mutane an ce shugaba sai su ɗauka shugaban ƙasa ko gwamno ko ciyaman ko kansila, ko kuma an ce shugaba sai su ɗauka sarki ko waziri ko hakimi ko dagaci. Mutane da yawa an ce shugaba sai su ɗauka wani malami mai almajirai. In an ce shugaba sai su ɗauka wani mai kuɗi mai mabiya. Dukkanmu nan kowa shugaba ne. To shugaba adali. Wani zai ce a karon kalla ni ba shugaba ba ne. Saboda me kai ba shugaba ba ne? Saboda ni ban da kuɗi, saboda ni ban da ilimi, balle in samu almajirai, saboda ni ba sarki ba ne, balle in samu bayi mabiya, saboda ni ba jagora ba ne. Sai in tambaye ka, kana da mata? In ka ce eh ina da yanzu, ce to kai shugaba.
Gode shehu. Na godiya, alhamdulillah.
Kai shugaban matanka ne da 'ya'yanka. Idan kai wa matanka adalci, kai wa 'ya'yanka adalci, za ka shiga ƙarƙashin inuwa al'arshi. Wataƙila ka ce a ni har yanzu ban yi aure ba, ni ban da mata ban da 'ya'ya, saboda ka ni ba shugaban kowa ba ne. Zan ce a har yanzu dai kai shugaba ne. Shugaban menene kai? Kai shugaban idanuwanka ne, shugaban kunnuwanka ne, kai shugaban harshenka ne, kai shugaban hannunka ne, hannayenka ne, kai shugaban ƙafafuwanka ne, kai shugaban farjinka ne. Kai musu adalci, kai wa idanuwanka adalci, kai wa kunnuwanka adalci, kai wa hannuwanka adalci, kai wa ƙafafuwanka adalci. Kar ka bari su aikata haramu, shine kai musu adalci. Idan ka bar idanuwanka ya zuwa ga aikata haramun, ko kunnuwanka, ko baki, ko harshe, ko hannu da ƙafa, ko farji, ba kai musu adalci. Na biyu, lokutansa guda huɗu ne. Auqatul abdi arba'atun: waqtul da'a, waqtul ma'asiya, waqtul ni'ima, waqtul niqima. Kowa lokaci huɗu yake da shi: lokacin bin Allah, lokacin saban Allah, lokacin ni'ima, lokacin wahala. Kuma kowa sai ya ci karo da shi. Wato ma'anan waqtul da'a, wata rana sai ka ga ka yi sallar asubahi a cikin jam'i, ka yi lazimi, ka yi wazifa, ka yi zikirin juma'a, sati guda ba ka fashin sallah, ka yi asuba, ka yi lazimi, ka yi azahar a cikin jam'i a kan lokaci, ka yi la'asar a kan lokaci a cikin jam'i kuma ka yi lazimi, ka yi magriba a cikin jam'i kuma ka yi lazimi, ka yi wazifa, sannan ka yi sallar isha'i a kan lokaci shi ma cikin jam'i. Sai ka ga an yi sati kana wannan, sai a yi wata in aka yi sa'a kana wannan, wata rana kuma sai.
Sai kaga sallar asubahi lokaci yayi kana bacci. Lazimi baka samu daman yin shi ba sai bayan la'asar, lazimin safi. Lazimin yamma baka yi shi ba sai bayan isha. Sannan kayi ƙarya ya fi 40 a ranar. Kayi ƙarya a wancan dabar, kayi ƙarya a wancan majalisar, kayi ƙarya a wancan masallacin, kayi ƙarya a wancan zawiyar, kuma kayi gulma,
Na'am Shehu.
kayi tsegumi, kayi sharri. Wata rana za a same ka ɗan adam kana ta azumi, wata rana sai a same ka kana ta cin haramu, wata rana sai a same ka kana ta karatun Alƙur'ani. Shine waqtul da'a. Zaka ga ka ɗauki tsawon lokaci kana sallah, kana zikiri, kana wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Wata rana kuma sai ga ganka, Allah ya kiyaye, ka sha giya, ko ka yi zina, ko ka yi caca, ko ka yi ƙarya, ko ka yi waqtul ma'asiya. Ɗan adam yana juyawa ne anan, sai dai zunubi kala kala ne. Akwai wanda har ya zo duniya ya koma ga Allah ba zai sha giya ba, ko murfin kwalbar ba zai. Akwai wanda har ya zo duniya ya koma ga Allah ba zai zina ba. Akwai wanda har ya zo duniya ya koma ga Allah ba zai caca ba.
Alaikum assalam.
Akwai wanda har ya zo duniya ya koma ga Allah ba zai sata ba. Amma kaga ƙarya sai manyan annaba, sai annabawa da manyan waliyai. Za ka ga baka shan giya, baka zina, baka caca, baka sata, amma kana zuga ƙarya. Za ka ga baka shan giya, baka zina, baka caca, baka sata, amma kana gulma. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a hadisi ya ce gulma ɗaya ta fi zina so 70. Gulma ɗaya ta fi zina so 70. A wata riwaya so 30. Gulma ɗaya ta fi zina so 30. Zina ɗaya kuwa tana kashe mala'iku kusan 300 da wani. Kashe mala'ika ɗaya kuma ya yi daidai da mutum ya yi zina da mahaifiyar. Shi ne dalilin da ya sa Annabi ya ba da zikirori sallallahu alaihi wasallam don a bamu, don mu gyaru, mu daina ƙarya, mu daina gulma, mu daina. Idan ka gyaru, kar ka dinga zagin wanda bai gyaru ba, sai Allah ya fushi. Sai Allah ya ce kai ka gyara kanka, shi kuma wancan ɗin shi ya ɓata kanshi. Wai ɗan adam baka haihuwar 'ya'ya ne? ‘Yan adam, ina tambayan ku, ba ku haihuwa? Me yasa kuke haihuwar mutanen kirki, kuke haihuwar mutanen banza? Za ka haifi ɗa malami yau, gobe sai ka haifi wani shi kuma jahili. Za ka haifi ɗa wali yau, gobe sai ka haifi fajiri. Kai ne ka koya musu? Haka Allah ya ga dama. In dai a cikin 'ya'yanka ana samun haka, to a cikin bayin Allah ma za a samu. Za a samu na Allah, za a samu na shaidan, za a samu siddiƙi, za a samu zindiki. To me naka na zagi? Duk sanda ka ga lalatacce, in ka ga mutum ya sha giya, abinda ake so Allah ne ya nuna ma, wai dan ka gode mai, kai baka taba sha ba, wai dan ka zage shi aka nuna ma. In Allah ya ga dama, wallahi ko liman ne kai sai ka sha. Ba ruwan Allah, ba wanda ya sai kaucewa kaddara Allah da hukunci, kowa ya shi. Duk sanda ka ga mazinaci, wai an nuna ma ne dan ka gode wa Allah, ba dan ka zage shi.
Duk sanda ka ga ɓarawo, an nuna ma ne don ka gode. Amma ba za ka iya yin haka ba sai in kana tuna za ka mutu. Ba za ka dinga tuna za ka mutu ba sai in kana zikiri da yawa. Dan idan mutum yana zikiri, yana zikiri, ya zikirin ya kai inda ake so, ba wai ya tuna zai mutu ba ma, zai gane ya mutu.
Gaske.
Ba wai ya tuna zai mutu ba. A'a, dan adam yana zikiri zai gane ya mutu tuntuni ma. Zai gane ba shi. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Haƙiƙa mun halicce ka yau, alhali jiya kai ba kowa ba ne baka. Gobe za mu sake mai da kai baka. Allah bai ba 'yan adam kwanaki mai yawa ba, kwana uku kawai Allah ya ba su. Ya ba su jiya da yau da gobe. Amma asalin naka yau shine naka. Jiya ba naka ba ne. Gobe ma ba naka ba ne. Yau ɗin nan shine naka. To in kana tuna yau shine naka, dole kai sallar asubahi yau, kai azahar yau, kai magariba yau, kai isha'i yau, kai lazimi yau, kai wazifa yau, kai zikirin juma'a yau, ka taimaki almajirai yau, ka ji tausayin marayu yau, ka girmama iyayenka a yau, ka so annabi da yawa a yau.
Muna godiya. Ya ƙara kusanci.
Kada ka jira gobe. Gobe ba naka ba.
Na'am.
Gobe ba naka ba. Waɗannan bayin Allah da muka zo muka yi ta'aziyya, ko mu ce wannan bawan Allah, Shehu Malam Yahaya Akurba, tagammadahu Allah bi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi. Mutumin kirki ne, bawan Allah ne, masoyin Allah ne, masoyin manzan Allah ne, masoyin Shehu Tijani ne, masoyin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ina zaton ko makiyin siyasa
Ba shakka, Shehu.
cewa yana son Allah da manzansa, yana son Shehu Tijani da Shehu Ibrahim. To kuma me ake nema ne a lahira? Kar ka manta da mutumin da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullahi, matas sa'a? Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne tashin alkiyama? Ka ji fa, ranar da ake tsoro ake washi ita ke tambaya. Hankali shi kwance, ya Rasulullahi, matas sa'a? Manzo Allah ya kalle shi ya ce, ma a'adatta laha? Ranar firgici, ranar ban tsoro da kake tambaya akan ta, me ka tanada mata? Buɗar bakinsa sai ce, ma a'adattu laha min kasiri salatin wala siyamin wala sadaqatin walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Ni ban tanada wa alkiyama yawan sallah ba, dan ban da su. Ban tanada mata yawan azumi ba, dan ban da su. Ban tanada mata yawan sadaka ba, dan ban da su. Sai dai na tanada wa alkiyama san Allah da manzansa. Ni ina san Allah, ina san manzansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi ya ce, anta ma'a man ahbabta, almar'u ma'a man ahbabta. Kai kana tare da wanda kake so, domin kuwa kowane mutum yana tare da wanda yake so. Idan ka ga dama ka so mutanen kirki, ranar alkiyama sai a tashi ku tare, ko da kai ba na kirki ba. Idan ka ga dama ka so mutanen banza, ranar alkiyama sai a tashe ku tare, ko da kai ba mutumin banza. Man ahabba qauman bushira ma'ahu, ko fa huwa ma'ahu. Duk wanda yake son waɗansu jama'a, ko na kirki ko na banza, tare za a tashe su. Malam Yahaya tagammada Allah bi rahmatihi ya so mutanen kirki, kuma muna kyauta zato tare za a tashe su. Ya so Shehin mu Shehu Yusuf Abdullahi Lokoja ya so shehin mu Shehu Ibrahim Kaula, ya so shehin mu Shehu Tijjani, ya so manzan Allah. Almar'u ma man ahabba. Sayyidina Anas ibn Malik, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, almar'u ma man ahabba, sai ya ce fa ma farina fil Islami farhan ashadd min farhina yawma qala rasul sallallahu alaihi wasallam almar'u ma man ahabba. Mun daɗe muna jin maganganu daga bakin annabi suna fitowa, amma ba mu taɓa jin daɗi ba kamar ran da muka ji annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake. Sai ya ce ashhadu anni uhibbu Allah wa rasulahu wa uhibbu Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum wa in lam a'mal bi misli amalihim. Ni ina son Allah da manzansa, ina son Abubakar da Umar, ina fata Allah ya tashe ni tare da su ko da aiki na bai kai irin nasu. Nuhibbu Allah wa rasulahu wa nuhibbu Aba Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa nuhibbu qauman natahaqqaqu annahum laysu min ahli an-nar. Almar'u ma man ahabba wa hadha arju ma narja wa hadhihi arja ma narju li anfusina wa li ahbabina. Shi Ibrahim ya ce to mu ma mun gode Allah, muna son Allah da manzansa, muna son waɗansu mutane, muna son Abubakar da Umar da Usman da Ali ridwanullahi alaihim ajma'in. Sannan muna son waɗansu mutane mun tabbata ba 'yan wuta ba ne. Wannan shine mafi fatar abin da muke fata ga kanmu da masoyanmu. Mu ba ma takama da ibada ko ilimi ko mulki ko dukiya. Mu muna alfahari da san Allah da manzansa, da san sahabbai, da san iyalan gidan manzan Allah. Shehu Malam Mustapha ta gamma da wallahi bi rahmatihi da Shehu Malam Yahaya sun ba wa musulunci gudunmuwa a wannan gari, sun ba ɗariƙan Tijaniya gudunmuwa a wannan gari, sun ba Faiza Ibrahimiyya gudunmuwa a wannan gari. Sun rayu tare, sun mutu tare, shekara ɗaya tsakaninsu. Duk wanda ya san Shehu Malam Mustapha ya san Shehu Malam Yahaya, duk wanda ya san Shehu Malam Yahaya ya san Shehu Malam Mustapha. Hassan da Usaini. Na huɗu shine rajulun da'atu imra'atun zatu jamalin wa mansibin faqala inni akhafu Allah. Mutumin da mace kyakkyawa mai cikar halitta ta ce masa zo kusa da ni, ya ce ni ina jin tsoron Allah. Haka yake ko? Sai na nawa?
Biyar.
Shine rajulun tasaddaqa bi yaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tasaddaqa bihi yaminuhu. Mutumin da yake ba da sadaka da hannun dama yana ɓoyewa, hannun hagu ma bai san me dama yake bayarwa ba, balle wani, saboda ikhlasi. Wannan shi ma zai shiga ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah ranar da ba wata inuwa. Sai na nawa?
Shida.
Shine rajulun zakarallah khaliyan fafadat ainahu biddumu. Mutumin da ya shiga ɗaki shi kaɗai ba kowa ya tuna Allah kawai sai ji hawaye yana zuwa saboda tsoron Allah. To wannan shi ma zai shiga ƙarƙashin inuwan al'arshi. Sai na nawa?
Bakwai.
Shine na ƙarshe. Su ne rajulani tahabba fillahi Ijtama alaihi wa ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane guda biyu da suka so juna saboda Allah, suka haɗu cikin Allah, sun haɗu a sallah, sun haɗu a wazifa, sun haɗu a zikirin juwa, sun haɗu a wurin san annabi sallallahu alaihi wasallam, sun haɗu a wurin san bayin Allah, kuma suka mutu a haka. Malam Mustapha da Malam Yahaya a haka su kinsa ya ci gaba da mu'amala da su, ya girmama su. Sannan almajiran mahaifinsa kar ya yi mu'amala da su a matsayinsu na almajiran ba, sai ka janyo wa kanka reni da wulakanci. Don in wani ya sunkuya, wani ba zai sunkuya ba. Wani zai ce kai kuma wa? Ku ba almajiranmu ba ne? Ce a ni ba almajirinka ba ne, almajirin babanka. Kaga wannan bai kyau ba. Amma a zo ka ce waɗannan ‘yan uwanmu ne, almajiran shehi mahaifinmu, su kuma ce a mu almajiranku ne, tunda muka zama almajiran babanka mu almajiranka ne. Kaga ya fi daraja. Saboda haka ina baka shawara, karkare na kowa cikin mabiyan babanka, kar ka wulaƙanta su. Kuma ba a kora a zawiya, kar ka kori wani. Haka salbu. Salbu mutum ke tuba kansa, ba wani ba ne ke tuba. Ba wanda zai iya yin salbu sai annabi, sai gausi. Su ne wanda kai tsaye za su, amma wani ba su ba, sai dai Allahumma in ka kai wata martaba aka taɓa martabar, to martabar tana iya sauke mutum. Amma ba haka kawai kana zaune ka ce mun mai salbu, a'a, baka san komai ba, baka san komai ba. In kai ai mun tuɓe shi, kai da wa kuka tuɓe shi? Kai da wa? Allah yana son shi, annabi yana son shi, Shehu Tijjani yana son shi, Shehu Ibrahim ma yana son shi. To kai da waye kuka tuɓe shi? Ko kun kore shi? Saboda ka kar ka sa kanka cikin irin wannan abubuwa. Sannan ƙannanka ka ji tausayinsu, ka janyo su, ka taimake su, ka dinga ba su shawara. Kuma kai halifa na Shehu Malam Mustapha, na sake haɗa ku da halifa na Shehu Malam Yahaya, ku rayu kamar yadda mahaifanku suka rayu. Kai ma ka wani.
Alhamdulillah.
Na haɗa ku. Kada ku yadda ku yi amfani da jita-jita ko labarai. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama abubuwa sun faffaru tsakaninsu, amma shehannanmu sun hana mu mu zagi ɗaya a ciki. To haka shehannanmu na ɗari, duk abin da kage yana faruwa a ce shehuwa da shehuwa ne, ba ruwan mu, mu muridai mu ba za mu shiga ba. Kuma dukkan su wanda aka faɗi sunansa za mu ce radiyallahu anhu.
Eh mana.
To ina so kuma ku binne duk wani abu da kuka ji wani jita-jita ko wani labari ko kuka gani da idonku tsakaninsu, wannan ya wuce. Yanzu haka suna tare su biyu a gaban Shehu. To kuma ina son ku rayuwa. Duk wanda zai zo ya ce ma ai baka sani ba ne, ai malam ya ai yayi wa Shehu malamin za kaza, ko wani zai ce kai ai kai baka sani ba ne, ai Malam Mustapha ya wa malam ya, ka ce mu ba ruwan mu da wannan, mu abin da muka sani alherin su. Kai ku fara rayuwa sabo na san Allah.
Na godiya
Abin da za a yi a zawiyar Malam Musa, ka zo ka gayyace shi ya zo kusa da kai. Ma duk abin da za a yi a zawiyar Shehu Malam ya, ka gayyaci halifan Shehu Malam Mustapha ya zo kusa da kai. Kuma almajiranku na zawiyar Shehu Malam ya da almajiranku na zawiyar Shehu Malam Mustapha, ku kawar da fitina, su haɗu, su ringa san junansu.
Mun gode.
Duk abin da za a zawiyar Shehu Malam Mustapha na maulidi ko na ku aiko da hadiya daga zawiyar Shehu Malam ya.
In za a yi wani abu a zawiyan Shehu Malam Yahaya, a aiko da hadiya daga zawiyan Shehu Malam Mustapha. To daga wannan ƙarfi zai zo. Allah ya
Godiya shi.
Karanta Fatiha ɗaya, kul huwallahu 11, salatul fatiha 10, hadiya ga Shehu Malam Yahaya. Allah ya ƙara mishi rahama.
Allahumma amin.
Amin Shehu.
Amin. Allahumma amin.
Amin Shehu.
Amin.